Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tagwayen tashoshin namu na Gaskiya TV da kuma Gaskiya Plus, inda muke kawo muku yadda take kasancewa daga nan jihar Kano cikin masarautarta dangane da bikin sallah da ake yi. Kamar yadda aka sani, bisa al'ada a ranar 3 ga sallah sarki yakan fito ne ta Ƙofar Nasarawa, inda yake zuwa gidansa da ke kan titin gidan gwamnati. Sannan idan ya fito ya je ya gaisa da gwamna, sannan ya biya ta Sabon Gari ya gaisa da sarakunan kabilu, sannan ya biyo ta Fage ya gaisa da al'ummar da ke Fage, sannan ya koma ta Ƙofar Mata su ma ya gaisa da su, sannan ya shige gidansa. Kuma kamar yadda tarihi ya nuna, wannan hawa ya samo asali ne tun zamanin a Sarki Abbas, wanda Turawa suka zo suka same shi, suka mai da shi sarki. Tun daga wannan lokacin hawan ya fara, inda a lokacinsa da ya fuskanci cewa Turawa suna zuwa wannan waje, ko in ce suna zuwa suna kama gida a Ƙofar Wambai, so sai ya ga cewa bayan sun zo sun kalli yadda aka yi hawa na sarakuna tun daga ranar Idi da kuma ranar hawan Daushe, sai shi ma ya ware wannan rana a wancan lokacin kenan, Sarki Abbas, sai yake zuwa inda suke a Ƙofar Wambai domin ya je ya kai musu barka da sallah, ya yi musu kuma ban gajiya. To wannan hawa ya samo asali ne tun daga wancan lokacin, inda kuma a har zuwa yanzu sarakunan Fulani da suke kai suke jaddada wannan hawa na Nasarawa. Sunana Nafisa Mustapha Idris.
Ran sarki ya daɗe.
Allah ya sa.
Toko.
Ya ba gaba samari.